Assalamu alaikum, mai magana Dillala daga tashar Arewa 24. To wannan zama na zauna ne saboda mahimmancin alwala, saboda na ga zuwan coronavirus tana ta koyawa mutane tsafta. An ce su dinga yawan wanke hannu da kasu taɓa fuskar su, ko sau nawa ma za a wanke. Ni dai wallahi ban ma riƙe ba saboda ina takama da alwala. Kowa dai ya san alwala tsarki ce ga musulmi, sannan kuma garkuwa ce, sannan kuma kankarar zanabi ce. Saboda haka mu musulmi muna alwala sau 5 a rana. A kowace alwala kuma muna wanke fuskokinmu da hannuwanmu sau 12. Idan ka tara sau 5 a rana, shi zai baka muna wankewa sau 60. Saboda haka da aka zo Allah dan Allah wa tadluku da cuccuɗawa, ku cuccuɗa, sannan kuma ku yi alwala mai kyau yanda Ubangiji Allah zai kare mu. Kuma yana kira ga dukkan mutanen duniya baki ɗaya da mu dinga biyayya da hukuma. Duk abin da gwamnati ta ce mana mu dinga biyayya a gare ta, banda gardama, saboda muka samu rashin lafiya nan ita ce za ta zo ta kare mu, ta ba mu magani, ta kuma ba mu asibiti inda za mu kwanta. Allahu alam, la haula wala quwwata illa billah. Babu ƙarfi, babu dabara sai da Allah. Na gode, ni ce taku Dillaliya ta tashar Arewa 24.
Jama'a, assalamu alaikum masu sauraro. Sunana Malam Mantau. Ina kira ga al'ummar Najeriya maza da mata. A dinga yau jami'an tsaro uzuri. Idan ɗanka ya ɓata, dole sai ka nemo ɗan sanda. Idan kana bin bashi aka hana ka, sai ka nemo ɗan sanda. Idan aka yi hatsari, ɗan sanda za a kira. Idan rigima ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, 'yan sanda za a nemo. Rigimar gona, 'yan sanda za a nemo. Idan mutane suka dame ka, 'yan sanda za su nemo. To me yasa mutane idan muka tashi muke zagin 'yan sanda? Yanzu a tunaninku, idan ƙasar nan babu ɗan sanda, akwai wanda ya sai zauna a gidansa ya kwana lafiya? Ko baccin minti ɗaya ba za ka iya ba. To da Allah, wannan takaitaccen saƙo ne. A yi ƙoƙari a dinga ba jami'an tsaro haɗin kai. Ƙasar nan idan babu tsaro babu mu. Allah yake kare mu, amma wallahi dole sai da 'yan sanda mu tafi mu gudu tare mu tsira tare. Jama'a, assalamu.
Dalilin da ya sa ban ɗauki wayarki ba, ko kuma a'a, kawai dama so kike yi ki fake ki gaggaya min magana?
Na iya kuma na saba.
Amma ni ban taɓa ganin irin wannan ba a rayuwa. A ce mutum ya zo cikin gidansa, sallama ba za a amsa masa ba. Ya zo ya zauna babu sanin da zuwa. Hasali abinci ma ba za a iya kawowa a ce da shi gashi ba.
Abinci? Abinci kake magana na dafa maka abinci? Ok, ga baiwa ka auro ka aje a cikin gida. Ko da yaushe ta dafa maka abinci, to yau ban dafa ba. Sai ka jira ni in na shiga ciki na dafa sai in kawo maka ka ci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ni ma ga gidan na fita na ban miki.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina mai gabatar muku ƙayatacciyar tasha mai suna Jafar Zaria TV. Akwai su da ingantattun shirye-shirye wanda za su fara gabatar muku da su da izinin Allah a wannan Larabar da za ta zo mai zuwa. Za a fara saka muku ƙayataccen shiri mai dogon zango kenan, mai auren ƙuruciya. Sa wannan aure na ƙuruciya, za ku ga yadda aka yi dabdala, yadda wani ya zuba wata ƙauna, amma daga ƙarshe ina ta je ta auri wanda ba sai na gaya muku ba. Za ku ga me ya kasance da ita, shi ko me ya kasance da shi, ya kuma suka kasance rayuwar tasu. Da haka ku kalli auren ƙuruciya, ku ga yadda aka yi dabdala, yadda aka yi tafiye-tafiye. Ba fa har iya wannan jihar aka tsaya ba, an yi tafiye-tafiye a ko'ina, tun daga nan wannan jiha tamu ta Zaria har kama daga wasu garuruwan daban-daban an je ana gabatar da wannan shiri na auren ƙuruciya. Da haka ku kasance da wannan tasha ta mai suna Jafar Zaria TV, ku kasance da mu. Bayan wannan auren ƙuruciya, shirin mai dogon zango, akwai fa wasu ƙayatattun shirye-shirye da waƙoƙi masu daɗi da daɗaɗa na Ahmad Safwan, shi za ku ci gaba shi ma da gani.
Ga jaruma ta cikin wannan aikin, ya ma sunan aikin?
Ma'aikaciya.
Wace ma'aikaciya a cikin wannan aikin?
Ni ce nan ma'aikaciya a cikin wannan
Wace ta'asa kike rafkawa a cikin wannan aikin ma'aikaciya?
Gaskiya ba na kyautawa.
Kin yi abubuwa da dama.
Gaskiya na yi abubuwa da yawa waɗanda ba su kamata in yi ba. Na zo ofis ina cin amanar mijina, ina da aure, ina bin maza a ofis wajen aikina.
Musamman likitocinki.
Musamman Doktoci, har da kai a ciki ma.
Likitoci.
Gashi nan dai.
Suna aikin nan ma'aikaciya ba?
To ga jarumin mu ta cikin fim ɗin nan Ma'aikaciya ba, kun ganta ita ce da kanta ba aike ba. Shi ne wannan aiki Ma'aikaciya yayi kyau sosai sosai.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To, na dawo. Khadija, autan mawaƙa ko? Na ji martaninki. Amma abin da nake so ki gane, in kika kalle ni sama da ƙasa, kin san na wuce saninki, kin san kuma na wuce matsiyaci da ke kirana. Khadija, ani na wuce matsiyaciya. Tunda Allah ya bani lafiya, ya bani nisan kwana, ya bani komai. Kuma abin da nake so ki sani Khadija, ni halak ɗina nake nema, ba haram nake ci ba. Kuma ainihin arziki nake nema, ban taɓa neman haram don wata manufa ba. Ina neman halak ɗina ne kawai. Kuma tukuna barin gaya miki, ba ke ba, duk faɗin gidanku kaf wallahi na fi su. Na riga na yi gaba. Kafin kuma ki kamo ni sai kin ci bala'in wahala a rayuwanki. Kina ji? Don haka ina miki jan kunne na ƙarshe. Ki fita hanyata. Ki daina shiga harkata, don wallahi wallahi idan kika ƙara shiga harkana duk abin da na ga dama zan miki. Na hau yanzu YouTube na ji irin magana da ke. To amma kawai dan ina tuƙi ne, dan bana buƙatar irin tension a kaina. Ni ina da abin yi, ke kuma na kula ba ki da wani abin yi, shi yasa haka. Ba damuwa, ki zo ki yi biyayya a taimaka miki. Da fatan kin gane me nake nufi ko? Ki zo ki yi biyayya ki dawo kai in taimaka miki. Amma ba wai surutun da zaki auta mawaka ki zo kina wani tici tici. To na kula dai ke da wata manufa ke a gari. Ni abin da muke ya riga ya wuce, saboda na faɗa miki abin da ke raina. Amma tun da ke kin ce yanzu aka fara abun, to yanzu aka fara, mu ci gaba da yi. Ba na buƙatar ragowar ki ko mun ƙala zarratin. Khadija auta mawaka, kina ji na? Ba na buƙatar ragowar ki ko da ta minti ɗaya. Ina jiran amsa. Duk abin da ki faɗa daidai niki da in baki amsa. Amma fa ina son ki gane na riga na wuce ki. Kin gane me yake nufi ko?
Ta'ala wa barakatu, yan uwa da abokan arziki, ne muku fatan alkhairi tare da murnar shigowa wannan wata mai albarka, Ramadan. Duk da wannan wata mai albarka da ya shigo, wasu sukan ɗan takaita da nishaɗantarwa da faɗakarwa, sakamakon ana ɗan ɗaɗɗora wa'azizzika da faɗakarwa da nishaɗantarwa. Mu dai a wannan tasha ta DZ Hausa TV muna nan za mu ci gaba da ɗora ayyukanmu kamar yadda muka saba daga bakin jaruma.
Gaskiya ne.
DZ Hausa TV za mu ci gaba da nishaɗantar da ku da faɗakar da ku da nishaɗantar da ku da wa'azuzzukan ma. Duk ayyukan da aka san ana ɗora kafin zuwan Ramadan za a ɗora su a cikin wannan wata mai albarka. Mu ma muna tare da ku, kuna tare da mu. DZ Hausa TV.
Tahir Investment.
Wurin kayan zamani.
Atamfa, shadda da leshika duka 'yan zamani. Tahir Investment.
Wurin kayan zamani.
Atamfa, shadda da leshika duka 'yan zamani.
Ina 'yan mata, ku zo ku sai kayan zamani. Haɗa da samari, ku zo akwai kayan zamani. Da 'yan kwalisa dukan ku sai ku shigo zamani. A Tahir Investment.
Tahir Investment.
Wurin kayan zamani.
Atamfa, shadda da leshika duka 'yan zamani.
Akwai shaidodi kala-kala kuma daidai.
A ja lissafi, a ja lissafi. Har na fara ɗinki a garin nan. Wallahi sai an ce ya aka yi ne hajiya. Ai ba kalan da ban ɗauko ba.
Investment.
Wurin kayan zamani.
Atamfa, shadda da leshika duka 'yan zamani.
Kai kai kai, ni na zo da 3,000.
Gaskiya sosai ma. Ni kuma wannan ce. Wannan ce tafi burge ni wannan.
Ba ja ne kina ɗaɗana.
Yawa, to a ga nawa ne kuɗin?
Bari a buga sai a gani. Gaba ɗaya ₦100,000.
Yawa, yanzu nawa kuɗin ya kama duka kenan?
Ɗinki gaba ɗaya 353,500.
Nawa?
353,500.
Idan an
Ni da na zo da 3,000, ina yan 2,500 biyar ɗin nan da 800 takwas.
Tsari za ku yi akwai
Su ne wa'annan? To wannan mata yi. Gashi.
Yanzu wannan duk mai da su za a yi?
Eh.
Wurin kayan
Na rantse da Allah da Annabi wannan ne na zaɓo ta.
Kin ji mun mata da rinto. Tun da na ɗauko na saka a can fa na je na ɗauko ta fa.
Aikatan mu masu kulawa ga
Wallahi ƙarya kike.
Yaya, yaya, yaya dai?
Kaji malam, wai kaji wannan matar tun ɗazu muka ɗauko muka saka, wai ta zo wai ta ɗauko ta saboda tsabar rinto.
To dakata, haba hajiya. Gari da yawa ai maye ba zai ci kansa ba. Wannan atamfar ba akwai tafi 100,000 a cikin shagon nan. Idan ma nan duk bai muku ba, za ku iya zuwa wasu rassan. Wannan shagon yana da reshe ɗai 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 sama da guda 19. Saboda haka wannan atamfa ki haƙuri ki ban mata, sai a baki wata.
To na ban mata.
To ni ba ma wata magana ba.
Eh.
Nawa ne farashinta ne?
5,000 ne.
Dubu
Ki biya.
To, yanzu ga wannan a ajiye, sai in je in kawo ciko. Wannan ɗin nake so, gashi. A haɗa a ajiye, zan je gida in dawo sai in karɓa. Mu a Tahir Investment ko mun ba da kuɗin mu ba ɓata za su yi ba.
Shagunansu sun hada da mai lamba 10 zuwa lamba 11, Block Ganduje Mall. Wannan gine-ginen sababbi na kantin Kwari. Lambar waya 08037657852 ko lamba 19 Amana House, kantin Kwari. Lambar waya 08032077507 ko kuma lamba 13 Fage ta Kudu, gidan Inuwa Mai Mai, daura da gidajen Ganduje sababbin nan. Lambar waya 08033744469.
Fine. To sai su kyamara ta zama yar gayu. Wallahi ta ga wani selfie nake mata, ta zama yar gayu. Ai mana. Yawwa, ɗan gari.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Kyauta Laliya ta daɗin kowa kuma sabon salo ta tashar Arewa 24. Ina ta al'ummar musulmin duniya baki ɗaya murnar zagayowar watan Ramadana, wata mai albarka, wata mai alfarma. Domin watan azumi sauran mana kwana 32 daidai wata ya kama. Don haka ina son tunatar, domin Allah subhanahu wataala cikin Alƙur'ani yana cewa wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, ka tunatar domin tunatarwa tana amfanar da muminai. Ba don ba ku sani ba, domin na ga wannan zamanin maza olsa, mata olsa, birni olsa, ƙauye olsa, mai kuɗi olsa, talaka olsa, ka hatta ƙananan yara ma suka ji an ce olsa. To abin da nake son ji hankalin mu shine suka ga garji maji ƙarfi da garjejiya wai ba sa azumi. Ka musu magana ya ce maka olsa olsa. To koma dai menene, yau azumi sauran kwana 32, ya kamata ka je asibiti, mu je asibiti likita ya rubuta mana magani mu sha maganin olsa. In ma baka warke banda kwana 32, insha Allah zaka warke. Kuma bayan da za a fa a ce wai kana zaune wata 11 kana cin abinci, wai a ce wata ɗaya ya zo ka kasa yin azumi, ko ka ce kana son ka ji normal kamar baka ji yunwa ba. Wannan yunwar fa ita ce lada, kuma Allah subhanahu wataala shi ke ba mu lada da kansa. Kuma ba mu yi azumi ba ko mun yi, ba mu ƙaru Ubangiji da komai ba, ba mu rage shi da komai ba, domin Allah subhanahu wataala yana da mala'ikun da ba sa ci, ba sa sha, kuma wallahi ba sa sabo. Kun ga ya kamata mu hankalta mu tausaya kan kun ga daga wannan musiba, daga wannan yaƙi sai annoba kala kala. Kada fa mu zama da fa a duniya ba mu ji daɗi ba, a lahira ma mu zo ba mu ji daɗi ba. Ya kamata mu taimaka wa kanmu mu dinga azumi. An san akwai da shi Allah subhanahu wataala yana gafarta bayan sa, amma musamman ma wannan watan azumin Ramadana, wani duk abin da kai Allah zai ninka maka, ko me kai Allah zai ninka maka. In ma ciyarwa kai baka ladan mai azumi, kuma ba tare da an karɓe mishi azumin sa ba. Abin da nake so da ku shine ya kamata a tafi asibiti mafi kusa a je a sha maganin ulcer. Nan da kwana 32 insha Allah zaka warke. Kuma mu sa a ranmu muna son ma mai azumin shine nake so mu gudu tare mu tsira tare. Ne ce ta Kyauta Dillaliya cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo, tashar Arewa 24 taku.
Ki bar ni cikin bayi, wayo masoyiya. Rabuwa ta zo da matsala, ƙangin bauta gidan wuya. Gashi za ki wuce ki bar ni cikin bayi, wayo masoyiya.
Rabuwa ta zo da matsala, kangin bauta gidan wuya. Gashi za su raba ni da kai mai ƙaunata, ni zan fi ka shan wuya. Rabuwa ta zo da matsala, kangin bauta gidan wuya. Gashi za ta wuce ta barka cikin bayi, wayo masoya.
Bauta ta haɗa mu, haka na ganki ina ƙaunar ki.
Kangin bauta, wahalar da muke ciki bata hana ni ba in nuna shauƙi. Kangin bauta,
Zuciya ta kamu, jini da tsoka faman aiki.
Kangin bauta,
Gashi za ki wuce ki bar ni cikin bayi, wayo masoyiya.
Rabuwa ta zo da matsala, kangin bauta gidan wuya. Gashi za ta wuce ta barka cikin bayi, wayo masoya. Rayuwa ta kuntata, sun siye ni, ina za su kai ni? Da za su haɗa mu da ni da kai sai na samu sukuni. Na kasance baiwa gare su sai inda sun kai nuni. Bamu da yanci da ni da kai face wahala da shan wuya. Rabuwa ta zo da matsala, kangin bauta gidan wuya. Gashi za ta wuce ta barka cikin bayi, wayo masoya.
Ko za ki gaya musu su taimaka ko za su siye?
Kangin bauta, kasan dai bawa bai da iko ko Umar. Kangin bauta,
Ya zai da raina sun raba ni da mai imani.
Kangin bauta,
Amana mace zai fiye mana kwancen nan cikin wuya.
Rabuwa ta zo da matsala, kangin bauta gidan wuya. Gashi za ta wuce ta barka cikin bayi, wayo masoya. Rabuwa ta zo da matsala, kangin bauta gidan wuya. Gashi za ta wuce ta barka cikin bayi, wayo masoya. Yanzu na rasa gata, kai kake ɗebe mini kewa. Gashi duk wahalar da muke ciki baka kosa. Ba zan mance ba da taimakon da kai mini bawa. Wayo Allah, sun raba ni da kai kuka cikin wuya. Rabuwa ta zo da matsala, kangin bauta gidan wuya. Gashi za ta wuce ta barka cikin bayi, wayo masoya.
Yanzu kin tafi kenan, idanuwa na yin ban kwana.
Kangin bauta,
Rabuwa ta bakin ciki wacce ba a sa mata rana.
Kangin bauta,
Gashi ba ni da gata yanzu ba mai yi mini rana.
Kangin bauta,
Wayo Allah, sun raba ni da ke, wayo masoyiya.
Rabuwa ta zo da matsala, kangin bauta gidan wuya. Gashi za ta wuce ta barka cikin bayi, wayo masoya. Jaraba daga Allah shi ya samu a wannan hali. Sasaran da yake a wuyanka ni ma sun mini kulle.
Zan ta roƙon Allah ya raba ni da wannan fili.
Kangin bauta,
Ni zai fi mun wannan hali da nake cikin wuya.
Rabuwa ta zo da Matsala kangin bauta gidan wuya, gashi za ta wuce ta barka cikin bayi, wayo masoyiya.
Rabuwa ta zo da matsala, ƙangin bauta gidan wuya. Gashi za ki wuce ki bar ni cikin bayi, wayo masoyiya.
Rabuwa ta zo da matsala, kangin bauta gidan wuya, gashi za su raba ni da kai mai ƙaunata, ni zan fi ka shan wuya. Rabuwa ta zo da matsala, kangin bauta gidan wuya, gashi za ta wuce ta barka cikin bayi.